Banda shashancin banza ku tafi ɗebo ruwa sai ku je ku yi zaman ku? Za ku juya ko ba za ku juya ba sai na make ku tukuna.
Salamu alaikum.
Malam, kana ganin yaran nan tun da na aike su tun safe ɗebo ruwa fa sai yanzu suka dawo.
Tun safe?
Tun safe na aike su sai yanzu suka dawo.
Huzaifa. Kai Nazir. Katan banza. Zo zo zo. So nawa na gaya muku kai katan banza musamman ma kai. So nawa na ne muku magana ne game da ɗiban ruwan nan? Eh, ko kuna so ne ku girma ku zama tsofaffin banza? Duk yaron da ya zama yaron banza fa shine in ya tsufa yake zama tsohon banza. Ruwa ke amma kuma ke kin fi kowa laifi. Ba kya ɗaukar bulala ki tsala musu gobe ba za su yi ba.
Ni inda ki maraya? Ba ni ba dukan maraya, babu ruwana da dukan maraya. Ni ba zan da ki maraya ba wallahi.
To karki da ki maraya, amma in maraya ya lalace ai ya doke ki. Kai kuma kai na sha gaya maka dama kai ne babba ka ji ko? Sai na murza ka tukuna in ka sake yi. Ko ba ka ji? To, ɗaukan butata, ke kuma ki ƙyale su lalace. Amma ran da din na sake jin an ce kun yi irin wannan, sai na dandaka ku kuma musamman kai Nazir. Ke kuma ki rabu da su su lalace. Ai ke za su wa.
Yaran nan ko?
Yara fa yanzu daga naka har na jama'a sai dai haƙuri.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Ta banni.
Kin ga ke kaka zauna zauna zauna.
Duba.
Na zauna.
Wayannan da yaran ne ko dama ni na gaji da su. Tarbiyya ba irin wadda ban musu ba wadda zan iya yi. To yanzu yaran nan sun gallabe ni ba sa jin magana.
To.
Saboda haka ki tattara su ki tafi da su ke kuma can ki je ki naki ƙoƙarin.
Ah, malam ai haka?
Dan me ba za a yi ba? Ta nake yanzu idan suka ƙara lalacewa da ita da jama'ar gari za a haɗa ana zagin mu kuma?
To shi kenan.
Yawwa.
Allah isa haka shi ya fi alheri.
Ya ma fi.
To shi kenan.
Ya fi.
To madalla, madalla.
Eh.
Idan kika tashi ki tattara min kayan yaran nan ki kulle min su ki aika min.
Ku je.
Gayyan na ayyar mun dai huta, malam.
Ya fi.
Wallahi mun dai huta kan mutum ma ya daina ciwo.
Ta binni.
Na'am.
Wannan matar da bana nan. Ko kawa za ku yi da ita.
Yo kana ga inda take saura ka dan fata zungure min kaina fa.
Ah, Lado? Daga ina haka tun safe?
Wallahi daga dawa nake.
To, ina fata dai ka kaso.
Ai wallahi ban kaso komai ba.
Haba Lado. Haka zama ragon namiji mana.
Wahala kawai na sha.
Haka za a yi auren ni da kai kuma?
Wallahi ba sa'a ne.
Ka zama dai ragon.
Kwata-kwata.
Ka zama ragon namijin dai.
Kuma wallahi ba wani abu ne ya hana ni ba, yunwa ce ta hana ni sakat.
Wannan akwai rago, kai dai ragon namijin ne dai. Gashi kuma wallahi ba ni da kuɗin rama. Ta ƙare. Kaga sussuka ma yanzu nan na gama.
Ya kin san ba zai yiwu ba.
To ina da tsatsa mafura mu je sai in baka.
A'a, wallahi ba zan sha fura ba.
To me kake so?
Kuɗin zaki ban kawai.
Zo mu je. Mutum ya ƙi ta mijin shi. A mutum bai.
Ha ha, yaya lafiya? Yaya? Wa ya koro ku? Lado?
A'a, yaya?
Haka muna cikin wasa ya kama yake dukan mu.
Ai ba komai wannan faɗan girma ne.
Ya za ki ce ba komai ya ki dinga ɗaurewa yaro gindi?
Haba.
Saboda Allah.
Haba Delu, to in ba su laifi ba zai dake su Delu, me yasa kike yin haka ne?
Amma shi ba zai duba zumunci ba saboda Allah da Annabi? Zai zo zai same ni a gidan wallahi.
Shiga ɗaki.
Ni ba na son cin zali.
Na shiga ɗaki maza. Ba komai. Da Allah ki daina wannan magana. Me yasa kike yin haka ne?
Wallahi yana sani.
Ha?
Ya ki ke ɗaure mishi gindi wallahi. Ya fi ƙarfinsa amma kin sani.
Wai ke me yasa me ki ne? Na ce ki bar maganar nan haka ko kuwa ne ne?
Shi kenan. Magana ta wuce.
Haba. Haba. Sha'anin yaran nan kuma waye bai san shi ba ne ne?
Shi sai sun kake yi.
Mata amarya ta ce ta yi abu.
Amarya ka ta iya girki.
Iya mana.
Sai
To bari a ji a ƙaru ko?
Ya kamata.
Wa.
A ji a ƙaru.
Na gaya maka ta iya girki.
Amma ka yi sa'a mata.
Au, sai kake shirme.
San tafi nake ba rasa inda nake tafiya.
Ina kallon ka abin da kake.
Amma ka yi sa'a mata. A kawo abincin mana amarya.
To ga ni nan.
Yawwa, ai haka nake so.
Kin ji mutumin ki ko? Zan tona surkun ke. Ai, kana tona.
Uzaifa! Ga Nazir! Bedu! Kaka!
Zafi ya yi yawa yanzu wallahi in ba an ka samu ka abin nan ba.
Yaya kin fito daga ban ɗakin?
Sannu da aiki.
Yawa zan suka dai. Dama wata magana ce yaya.
To menene?
Dan matso na ki ɗan ji kaɗan.
Da riƙe nan sannu. Yawa menene ba?
Wato yaya Zulai, wata shawara nake so mu yi da ke. Saboda kin gani ‘ya'yan nan Naziru suka zo daga birni. Nake so ki taimaka su tafi da yaron nan Lado. In ya so kin ga ko wani aiki sa sama masa a can birnin shi ma yayi.
Haɓa Delu. Ai ɗan uwanta ne. Me zai hana kin ga wannan shawara da suka kawo ta mai kyau suka kawo. Amma duk da haka dai ina so ki bari tukunna Naziru ya zo in shawarce shi. Kin gani? In ya amince sai su tafi abinci, ai ba wani abu ba ne wannan abun ƴan uwa.
Wani ga da kai da kaya dama ai an ce duk mallakar wuya ne. Shi yasa na faɗi haka.
Wannan haka ne. To shi kenan ba komai, ai ba zai gagara ba. In Allah ya yarda.
Na gode.
Ba komai.
Allah ƙara zumunci.
A'a ba komai.
Allah ƙara zumunci.
Ba komai. Allah dai uwa. Allah ya muku albarka.
Kiyaye hanya.
Allah kai ku lafiya, da da ku lafiya. Wanda a raka ku ban an mota.
Ai, a ai kin san
Gara a raka ku.
lumbun naku har yanzu mota ba ta shigowa. Sai mun ajiye can nesa.
Ba ta shigowa sai an ajiye ta can a can bakin gidan mai waina.
To yanzu dai a dakata, ni ma da magana ta. To. Yanzu dan Allah dan Annabi Lado dan uwanku ne. Ko? Ni ban ga abin kyama a wurin Lado ba. Me zai hana ba za ku tsunguma ku tafi tare ba? Birnin.
Ko?
Kin ga dai na ɗaya, Lado ba shi da nutsuwa. Na biyu, Lado ba shi da haƙuri. Kina ganin halin da yake ciki yanzu gari. Shigowar da za mu mai sallama da ku na fito daga mota, wai garin me zai ce min ya ja min riga ta yaki. To yaushe za mu shiga cikin gari da shi muna harka da mutanen arziki ya ba mu kunya?
Hanya ce.
Wannan da haka ike kuwa.
Da Allah jingine wannan maganan. Daƙiƙin nan ma jingine maganan shi, zo mu tafi kawai.
To,
Ba sai kin fito ba, sai Allah mana dawowa. Kin san hanyar sai mun zagaya ba.
to Allah muku albarka. Allah sa a gama lafiya, Allah ya sauke ku lafiya ƴaƴan nan, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya tsare, Allah ya kare.
To amin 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 amin. To muje.
Amma wannan dakikin.
Shikenan ba zai bi ku ba.
Allah ya raba muku da abokanan gaba kun ji, Allah ya muku albarka.
Shikenan ba za shi ba.
Aikin sallah ɗin ne ba shi da hankali gaskiya su da shi sa na ce ki bari a shawarce su to kin ga irin ta nan yanzu. Abin da Lado yake yi a kin gani kin je gani.
Ya za ka yi min haka? Shi kenan dan an ban muku abu a hannun sai kuma ya zama na abu ba kula. Eh? Eh? Shi kenan wallahi ban ji daɗi ba. Gaskiya. Ai ya kamata cewar mutumin da aka bawa amana irin wannan ya ringa sanin me yake.
Me faru?
Ina za ka je?
Za ka je.
Shi kenan kai mun wayan anjima. Yawwa.
Me faru ne?
Wai Alhaji Musa shi kenan dan ya ga bana nan sai ya ringa barin ofis ɗina ana abin da aka ga dama. Ofis ɗin Lagos wai an samu matsala.
Ka share su kamar da komai ba komai ba ne, dama haka rayuwar take. Ka gane ko? Su dama sun fiye cuta amma haka za a yi abu.
Wannan manajan Afribank ya mun waya, muna da mitin gobe da shi.
Ok, to shi kenan ƙarfe nawa?
Eh, a idan ka tashi kai wa abin nan magana ta shi.
Kun ga wannan kwalba? To in iska za ta fita daga cikinta, to soyayya za ta ƙulla maka. Ita kuma zalai sai dai sada kiyama, ba dai su neme ta ba.
Haka ake so.
Malam, bar ƙoƙarin ci musu.
Ai ba na son wargi.
Allah ya ba ku haƙuri malam.
To ku ungo. Karbi. Ku je ku binne ta a gindin bishiyar darbejiya da daddare.
Mun gode malam.
Me ka kulla a ciki ne?
Mun gode. Mun gode madalla. Allah ya ba mu sa'a.
Wow, assalamu alaikum.
Zaiba.
Eh?
Ta yaya aka yi 2.5 ya fita daga cikin account ba tare da na sani ba?
Mene?
2.5 ya fita daga account ba tare da na sani ba.
Ni ma ban sani ba.
Ok, to ina zaune da kai ka fara mun sata ko?
Ni nake ma sata?
To duk abin da ya kamata za a yi, ya kamata in sani. Ta yaya aka yi wannan kuɗin suka fita?
Look, jimana, jimana. Ka sa abin da nake faɗa ke, ka sa abin da, to ina ruwa da wannan, ina ruwa da wannan. Ka sa abin da nake faɗa kuwa?
Ni kake haka da wani abu?
To abin ya ban mamaki, ni zan ɗauki kuɗinka? Ni zan ma sata?
Ya ina tare da kai za ka ringa zuwa kana fidda kuɗi with amma knowledge. Mahaukaci ne ni?
To dan na fitar da kuɗi ba a cikin aiki ake ba, aiki da ake ba.
Why not ba za ka faɗa mu ba?
Ban gaya wa duk abin da nake ina yana nan a rubuce, takardar suna nan.
To daga yau sai yau, kaka ƙare min irin wannan.
Ni za ka gaya ma haka?
Eh, an faɗa maka.
Ni za ka gaya ma haka? Kuɗin kaɗin banza, kuɗin kaɗin wofi, kamar kuɗin kaɗin banza, kuɗin kaɗin wofi, amma ɗin.
Ni kake nuna? Zaifa. Zauna ina son magana da kai.
Ka sa abin da ya sa na kira ka?
Ban sani ba.
Duk wasu harka tsakanina da kai yau zan raba ta.
Ni?
Eh, kai da kai nake.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Wani yare nake ma ne? Da Hausa fa nake ma magana, ba wani yare ba. Harka da ni da kai ta ƙare, babu ita.
Ina ganin baka da hankali.
Ni ne ban da hankali?
An gaya ma baka da hankali.
To bari in nuna ma ban da hankali.
Yau me zan gani? Uzaifa, a'a me haka? Nazir, dan Allah Nazir ku bari me haka? Nazir!
Ni ne ban da hankali.
An gaya wa baka da hankali. An gaya wa baka da hankali.
Dan Allah ku bari.
An gaya wa baka da hankali. Kai ne ba.
Dan Allah ya shiru. Ba, Nazir, ya za ku yi haka kanin ka ne ba.
To haka da aka yi kuɗin. Na kai za ka buɗe mutane ido. An fita.
Dan Allah ya ta.
Ya taɓa ni mana. Mara hankali kawai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bai menene?
Nine.
Me kika zo yi min gida? Okay.
Na zo gurin Anta Hadiza ne.
Wace ce Anta Hadiza? Kina da wata anti ne a nan gidan? Ba ki da kowa a nan gidan. Kina ji na? Kuma wanda kike zuwa gidan nan ma dan shi ba shi da gadon gidan nan, ba na son ƙara ganin ki a gidana. Kala fenti mai irin gidana ba na son ƙara ganin ki balle cikin gidana. Ki fita ki bar min gidana. Mai ya ce ke nace ki fita ki bar min gidana.
Me ya faru? Jima da Allah tsaya, dan Allah tsaya. Gane kin san shi mutum na ba shi da hankali, ki gane. Dan Allah ki tsaya. Yau dan Allah dan Allah. Kin san sha'anin mutane ba wani abu ne kin shi Allah dan tsaya. Dan Allah, dan Allah. Jimana. Gidan banza gidan kan
Uzaifa, Uzaifa, Uzaifa ina ma magana kana banza da ni. Na ce ka bani lokaci kwana 2 komai zai daidaita amma ka ƙi haƙura. Don Allah ka yi haƙuri Uzaifa.
Mahaukacin banza mahaukacin wani.
Ni ne mahaukacin?
Don Allah ka yi haƙuri.
Gafara, ni ne mahaukacin?
Don Allah. A'a. Don Allah ku yi haƙuri.
Ya ƙyale ne ba banza kawai da banza. Amadu. Ya muke da Allah.
Ya Delu.
Lado.
Ga wani.
Wato kai dai a rayuwarka ta duniya ba za ka taɓa hankali ba dai ko?
A dai ji wannan.
Lado, ina gaya maka. Wannan abubuwan naka sun ishe ni. Sun ishe ni. Kai ka ƙi kai aure. Kuma kai ba ga zuwa gona ba. Da wanne za a ji?
To duk laifin da waye kin gama?
Lado ga taba. Ka ƙi ka daina shan taba, na maka faɗin shan taba, ka ƙi ka daina Lado.
Ta ba baki san daɗin ta ba ne shi yasa da
Ki za mun baki shashashan banza shashashan wofi.
Ka ba ki ƙara mun faɗa ba. Allah Delu. Na farata.
Ka tafi tana ɗaki, ka ɗauka ka sha. Allah ya sauwaƙe.
Ayo.
Allah ya shirya.
Umi. Ya. Kuma kin sai ya ne? Da Umi. Umi ji mana ji mana.
Ranar na biyo ki na ta baki haƙuri, kin ki haƙura.
Amma da idan ka aka yi min wulaƙanci ko?
To sanadiyar ki fa Ummi na bar gidan fa yanzu. Gaba ɗaya na bar gidan fa.
Ya za ka ci ka bar gidan yayanka saboda ni?
Ummi, tsaya ki ji, tsaya ki ji.
Dan Allah ba ruwana.
Ba wai wani abu ba ne, kin gane ko dama can akwai abin da ya haɗa mana da shi.
Ba ruwana ne.
Amma na bar gidan na sai na dan Allah dan Annabi ki zo mu je ki ga gidan.
A'a. Gidanka?
Yes, da kaina na siya.
Ni in zo mu je mu ga gidanka?
Eh mana.
Ba ni ba ne.
Haba Ummi.
A'a, sake mun wani wulaƙanci.
Gidana ne fa, wa zai miki wulaƙanci gidana?
Ka je kawai Allah.
Ummi, look. Look, Ummi zo mana. Zo zo da Allah ki haƙuri dan Allah mu je. Kin ji? Mu je ki ga gidana. Dan Allah. Mu fasa ba sai in so idan muka je ki gani in so muka dawo ki yi sai ma ki. Kin ji? Ke ka na da ɗan tsaya na na kawo su ne sai ba. Na san abin wulaƙanci gaba ɗaya a rayuwata. Ni amma ni da shi yau har abada.
Sai haƙuri ai. A'a, kar ka ce haka. Gaskiya. Ya yi kyau.
Wallahi dama abin da nake so na gaya miki. Kin ga wannan na cuce ni ya wulaƙanta ni. Duk dukiyar da muka nema tare da ni da shi muka nema.
A'a, kar ka ce haka. Abin kan ɗan uwa wata ran sai a sasanta ai.
Har yanzu dai kin ki bani adresin gidanku na Sokoto.
Haba, Sakkwata kuma kar ka damu. Wannan ai abu mai sauƙi ne ko ba ka ba?
To amma yanzu abin da nake so tun da haka ya kasance tare da ni da ke. Ki kwantar da hankalinki, zan baki MD na shiyan kamfanin da muke aiki.
Ni?
Sabida kin ga haka zai dinga sa kin ga biyan kuɗin makaranta kina sa.
MD ni? Na ko gode. Gaskiya ne, kaga na huta ba sai na koma gida ina request.
Yawwa, to dama abin da nake so da ke kenan.
Na gode sosai.
Saboda kin san rayuwar inda take. Ko ina abubuwan da ke kasancewa kama da irin rayuwarki da kuma kayan da kike sawa a cikin gari da kuma fitar da kike yi.
Na dai gane wallahi, gashi nan haka ne dai.
Kuka kike yi?
Sai kuna yi kuka mana.
Me ya faru?
Aba, Aba Delu, kuma ki ga 'ya'yan nan tun da suka tafi yau shekara 2 ba labarin su, ba wanda ita yau ya gane min jikokin nan nawa, ba dole in yi kuka ba.
Yaya Zulai, da tsufan zaki ji ko kuwa da zarmewar zuciya? Yaya Zulai?
Aba Delu, me na zamewar zuciya a nan ka nemi 'ya'ya ka rasa.
Yaya Zulai, duk laifinki ne. Abin da 'ya'yan nan suka yi miki sanadin. Ke ce da iya yinki. Muna zaman mu lafiya kika ɗauke su kika tura su birni. Suka je kika tura su wai wani abu wai boko. Saboda Allah da Annabi, sun je sun fanɗare a birni. Sun yi kuɗi sun ƙyale ki, ba sa kulawa da ke. Dibe ki, sun barka cikin talauci da ciwo, ba mai zuwa ya duba ki. Ubangiji dai Allah ya tsine wa wa'annan jikoki naki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Aba Delu, Aba Delu.
Me?
Yaya za ki tsine wa waɗannan ‘ya'yan? Ni dai addu'a da na musu duk inda suke Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka, Allah ya sa su gama da duniyar su lafiya.
Da suka barki cikin wahala, cikin talauci, ba sa kulawa da ke.
Ba komai.
Ai ko bakin ciki ko zai kashe ki. Bakin ciki ko zai kashe ki.
Ba zai kashe ni ba. Ai kashe ni ba Delu. Amma ban ji daɗin wannan kalma ta ki da kika tsine ma waɗannan jikoki ba.
Ai kuma sai ki.
Aba Delu.
Wai karuwa ta ji mai wa'azi ta ce sai kai ta yi.
Wani Ibrahim ya gaya miki na neman ki ko? Ce alhamdulillah, bari na
Wani abu ne?
Kin ga wannan takardun? Kin ga da fayil zan rubuta su. Aikin kwamfuta kin gane?
Ok, wani abu?
Ki je ki fita satin ki ajiye min su a fayil daban. Kin gane?
Eh, na gane.
Yawwa, karanta wannan ɗin ki gani.
Na ga har da na Bank of the North ko?
Eh, to wannan za ki tafi da shi amma in kin gama gobe idan na fito ofis su wannan za ki bani. Ga wannan za ki ajiye min su daban don wannan mutanen za su zo su karɓa.
Ok. Ah, to wannan shi za mu yi receiving ko a ɗan ne ko kuwa yaya?
Well, ina tunanin kamar sai na fito ofis gobe.
Ba komai. Ah,
Amma karanta wannan tukunna.
ai na ma gane. Na gane shi.
Can Allah ya kai mu shi kenan za mu Ya ga na gane Na gane.
Yanzu ki haɗa ki tafi da su gaba ɗaya. Kin gane su? To mu je raka ki. Da mota kika zo ko kuma?
A'a, ya kake ta wani sauri saurin tafi? To shi na tafi. Tunda abin naka haka ne a
Ai cikin aiki ne saki sai ki je ki gama aikin da wuri ko ba haka.
Ina ce ko laifi ne kake kira.
Kike ba. A je ki wannan. Ki ba kin san. Dole ne ki
Ce kin ji shi ba? Ai, na daɗe ban gaji a ofis ne.
Ga alama.
Kin san na yi baki yau da yawa wallahi. Masha Allah. Yawwa, kirki.
Ɗazu wani ya zo daga ƙauye. Ya ce jikin kaka ya tsanani. Nazir shi sa na ga ya dace mu je mu duba ta.
Wace ce kaka? Wani mahaukaci ne wannan? Wace ce kina da wani kaka?
Mutum ya taɓa zama bai da kaka.
Ba na son wata magana wata kaka. Kina ji ko? Har idan zan faɗa miki ji ki ƙare min magana wata kaka. Kuma abin da nake so da ke, ko ba na nan wani ya zo ya ce miki ya zo da wata magana daga ƙauye ko wani abu, kar ma ki faɗa min.
Allah baka haƙuri.
Alo, alo, mi shillo, mi shillo, rashin ziyara ƙauye za ka zan baka da wayo.
Alo, alo, mi shillo, mi shillo, rashin ziyara ƙauye za ka zan baka da wayo.
Alo, alo, mi shillo, mi shillo, rashin ziyara ƙauye za ka zan baka da wayo. Wannan zancen haka yake, ƙauye nan tushe yake, tushen birni ma nan yake, rashin ziyara ƙauye, shi ƙauye yana da ikon ba da ilimi sosai sosai.
Ɗan asali nan zai fake, marar ƙauye gaba yake, in ƴan ƙauye daɗi suke, ga gonaki su kiwo, su kiwo a gaskiya sun more duniya sosai sosai.
Allah ya yi musu shimfiɗa, filin ni'ima sannan daɗa, zaman ƙauye ba a faɗa, mutunta juna ake, shi ake salam salam har gowa baki ji a ƙauye sosai.
Tafkin wanka ƙorama, zo ku yi kallon fadama, shinkafa ba gardama, ta yo tsiro mai kyawu, mai kyawu, kai wanga ƙauye naku yayi albarka sosai.
Zan baka da wayo. Jakannin da suka wuce, kaka suke kaiwa ice, gonar Dallatu ta ce, a kai su dan ɗebo shi, ɗebo shi, a kai gida ta yi girki, don saboda mu take sosai.
Tabarmar saƙi na ce, taimin in za mu wuce, birni abi da mata ce, a sai mata ‘yan kore, ‘yan kore ta kai gida ta yi jere, don suna da kyawu sosai.
Ku zo mi gaba mu wataya, kin san mece ci ƙoƙiya, babu a birni bai ɗaya, na sha ina ɗan yaro. Ɗan yaro ne marmarin sa Hadiza ƙoƙiya na so sosai.
Kashkaya ni ta take, kafa ta lallai ta take, bayan shan iska muke, ta dagule lamarin nan. Lamarin nan Hadiza zo ki cire ni, zafi zafi na ji sosai.
Alo alo mi shillo, mi shillo, duk wanda baya shillo ya zamo bashi da wayo.
Dano, ina danon kuma yau ita gaci kuma yana ɗan tattaimakawa ko dai ya gudu ne. Dano! Dano!
Salamu alaikum.
Dano, ina ka shiga ne?
Kaka. Uzaifa ne ya zo.
Hmm?
Uzaifa ne ya zo.
Uzaifa ne ya zo?
Eh.
Alhamdulillah.
Gashi nan shigowa.
To, Uzaifa! Uzaifa!
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Uzaifa! Uzaifa!
Na'am mama.
Yanzu saboda Allah da Annabi Uzaifa, kana duniyar nan kun tafi birni kun ɓata. Saboda rashin ku, an na samu da nuna ga ido na baya gani. Amma Uzaifa, yanzu Allah ya ce ku mun haka.
Baba, ba wannan ba ne ya kawo ni.
Eh, mene ne ya kawo ka?
Na kawo miki matar zan aura ne, amma ta ce ba ta iya shigowa cikin gidan nan ba.
Ba za ta shigo ba. To yanzu mai amfanin zuwan nata tun da dai ba za ta shigo ta ganni ba.
Maman, baran tafi sai mun sake zagayowa.
Uzaifa! Uzaifa! Dano! Dano! La ilaha illallah. Ga ta Allah ya haɗa ni da ƴan uwa. Ubanmu ɗaya amma ta ki ta kula ni. Ya zuwa ina ina biya kana za wuce lalace a banza. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Shi kenan ni kan zan mutu in toye lamarin a garin nan.
Wannan. Karɓi.
Karɓi.
Saurara da kyau. Ku je ku jefa ta tsohuwar rijiya. Shi da ci gaba rayuwarsa kuma babu. Ba zai taɓa ganin ci gaba ba rayuwarsa.
Haba dan Allah da haba dila, ai abin wulakancin da yawa dan Allah. Wani in ban da dan kutun wulakanci ma dan Allah da annabi dilu.
Lado, ka ƙyale su. Ɗaya bayan ɗaya sai mun ga bayan su in Allah ya yarda. In dai muna da rai, ba za mu ƙyale su ba.
To Huzaifa, yau dai kashin ka ya bushe. Allah ya yi na kwashi rabona. Dama Nazir ya gaya min ba aure na za ka yi ba. Shi yasa nake ta binka har na gane dukiyarka, na gane kuma sirrinka. Ka kiyaye mu mata, baka san irin yaudarar mu ba. Har idan man gane namiji ba auren mu zai ba. To na kwashe kuɗinka, na ɗauki document ɗinka, na gudu. Wannan kuma ka kiyaye wata nan gaba.